Shigo gurin browsing ɗinka. Ni ina amfani ne da Google Chrome, kai zaka iya amfani da kowace ce. Zaka iya amfani da kwamfuta, zaka iya amfani da waya. Da farko za mu nuna hanyar da ake samun kuɗi, ma'ana ta hanyar da su kamfanin YouTube suke samun kuɗi da har suke biyan ka. Da farko mu zo mu shiga YouTube kamar yadda kuke kallo, saboda tallan da suke ɗorawa a YouTube za ka shi ne kuɗin da ake misali YouTubers suke samu. Yanzu da fari na zo na nemo wata channel ɗin wadda na san suna da AdSense. Misali yanzu dai na fara canza email ɗina, saboda ni email ɗina ina da channel, na canza wani wanda misali ba su da channel. Duk wa'annan za ga duk akwai masu shi, to na yi amfani dai da nawa. Yanzu misali na zo na zaɓi wata, misali na zaɓi wannan bidiyon kamar yadda kuke gani. Aiwa yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan tallan da ko ga an ɗora a farkon bidiyon nan shine abin da YouTubers suke samun alkhairi da shi, shi suke samun kuɗi. Shi yasa ina bawa yan uwa na shawara, in dai duk channel ɗin da kake amfana da ita ko kuma channel ɗin da yake ma abin da kake jin daɗi, ina baka shawara in ka ga tallansa, kar ka ce za ka ringa cire tallan duka a wayarka, ka bari ka ɗan kalla ko yaya ne, in ya zo ma wajen skipping sai kai skipping. Wannan shi ma kaga wannan ita ma talla ne, amma wannan a kwamfuta kawai ake nuna shi, amma wannan ma ana nuna shi a waya, za ku ringa ganin sa. Wannan ma talla ne, kaga yanzu talla ne waje guda uku. Kawai in ka danna skip shikenan, yanzu ɗan kallon da kai wa bidiyon nan shine alkhairin da ya samu. To wannan kaga kenan ta wannan hanyar YouTube suke samun kuɗi da haske biyan mu. Ta wannan hanyar ne za ga su an ba su talla, su ma sun baka talla. To bayan wannan bayanin, akwai hanyar da ake bi ake gane duk wani YouTuber nawa ke samu a duniyar nan. Za ka zo misali ka shiga wani application ko kuma na ce wani website wanda ake kira da shi Social Blade. Misali yanzu mu zo mu je Google mu rubuta Social Blade. Kamar yadda kuke gani, wanda yake bada duk wani bayanat ko kuma na ce duk wani bayani na YouTube channel ɗin kowane ne, da hamma Instagram da sauran duk wasu account. Yanzu ya za a yi na gano bayanan channel ɗin Mubaraki TV? Zan zo misali na zo na shiga YouTube kamar haka, sai na zo na yi searching, misali na sa Mubaraki TV. TV sai na yi searching. To bayan na yi searching sai na zo na danna shi kamar haka. Bayan na danna, kun ga wannan ya kawo min. To wannan za ga wannan abin kawai shi za ka yi copying, ka ce Control C misali, kawai dai kai copying ɗinsa a wannan ɗinka, sai ka zo kai pasting ɗin, sai ka zo wannan application ɗin. Misali mu je nan mu tsaye da bidiyon nan ya takura mana, sai mu zo mu shiga wannan application ɗin na Social Blade, mu ajiye wannan link ɗin da muka ɗauko gashi, sai mu ce paste. Daga mun ce paste, sai mu zo mu ce wannan gurin searching ɗin nan. Kamar yadda kuke gani gashi yana searching, zai nuna mana result. Ya ce ba mu sa daidai ba, mu sake sawa. Gashi yana searching. Kaga kai tsaye ya kawo mana bayanat ɗin channel ɗin Mubaraki TV. Misali yanzu ga ɗan abin da ake sa ran za ta iya samu wannan channel ɗin. Za an ce duk wata za ta iya samun dala 69 zuwa dala 1,100. Duk wasu bayanat, duk wani bayani da wannan channel ɗin za ka gan shi a nan gurin. Kashi kaga kamar yadda kuke gani. To don haka ina nuna muku wannan ne domin ku samu ƙarfin gwiwa, saboda in kana duba wasu channel ɗin za ga wasu sun samu sama da miliyan 2 na Najeriya duk wata, kai kuɗi da yawa wanda ba kwa zato ana iya samu.
To don haka akwai channels na Hausawa wanda za ga na comedy ne ko kuma na faɗakarwa ne ko wani abin da za ku iya, wannan hanyar da na nuna muku za ku iya amfani da ita domin ku ga nawa suke samu, domin ku samu ƙarfin gwiwa. Saboda mutum kai tsaye ba zai zo ya nuna ma ya ce gashi ina samun kaza ba, ina samun kaza, saboda sirri ne. Kamar maudu'in namu shine yadda za mutum zai san, misali yadda za ku san nawa wannan channel ɗin tamu mai albarka take samu duk sati. Yanzu mu zo mu shiga cikin channel ɗin tamu. Bayan na shiga nan, zan zo na shiga misali YouTube Studio. Gashi nan yana searching. Wannan ga bayanan channel ɗin tawa. Gashi nan, nan subscribers ɗina na yanzu, ga bidiyon da na sa, analysis ɗin bidiyon da na sa, ga wasu dai bayanai haka duk za ku gani a nan. Wannan a dashboard ne. Za ka zo nan gurin videos, nan gurin videos ne, nan wajen playlist ne. To a inda duk wani analysis yake shine a nan gurin. Gashi nan an sa analysis, analytics. Za ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, a nan duk za ka ga wannan bayanan wannan channel ɗin duk yana nan. Ba wannan channel ba, kowace channel ce ta duniya, in dai ka shigo nan, a nan duk bayanan channel ɗin yake. A nan za ga ga viewers, ga watch time, ga subscribers, ga kuma kuɗin da mutum ya samu. Mu wannan channel ɗin ta mai albarka, kamar yadda muka faɗa muku, ta nuna muku kuɗin da ta samu ne a sati da fara samun kuɗinta. Gashi kuna kallo, gashi ta samu dala 93.35 a satin farko da ta fara samun kuɗi a channel ɗin. Yanzu wannan kuɗin za ga wani dala ne, misali wani bai wannan ɗinsa ba zai iya raina shi. Yanzu wannan dalar mu mai da shi kuɗin Najeriya mu gani a sati ɗaya kowai mutum, kuma YouTubers, ɗan ƙaramin YouTuber ko kuma na ce wayanda suka fara ba su fara samun kuɗin sosai ba, ƙarƙarin bidiyon su wanda ya yi nisa za ga 1,000 ne, 1,500, 3,000, haka dai har zuwa dai wanda muka samu ya kai 50,000. Haka bidiyoyin za ku gansu. Kun ga yanzu kuɗin Najeriya a sati ɗaya an samu naira 33,000 da naira 836.7.75. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan a sati, aikin gwamnati ba ƙaramin aikin gwamnati za ka yi ba ka samu wannan kuɗin. Kuma kamar yadda kuka sani, mu ɗalibai ne, muna makaranta, makaranta muke, kuma makarantar ma kamar na ce jami'a, university kenan, muna karatu. Ba kowane lokaci ne muke da damar mu zo mu duba channel ɗin nan ko wani abu ba, mu ɗora bidiyo ba kowane lokaci ba, saboda akwai lokacin mid semester exam da duk sauran abubuwa makamancin wannan, assignment, duk ba zai baka damar kai wannan ba. Amma wanda yake da damar yin channel, wanda yake da dama ya kula da channel ɗinsa, zai iya yin abin da ya fi wannan, ya kula da channel ɗinsa sosai, ya ringa ɗora bidiyo masu amfani, masu ma'ana, za ka samu kuɗi wanda baka zato. Don ina sa ran in mutum yana aiki sosai, yana yin bidiyoyi wanda yake burge mutane, zai samu sama da miliyan a kuɗin Najeriya ko ƙasa da miliyan dai. Mutum komai za ka iya samu a YouTube akan kuɗin da ma'aikacin gwamnati wani ba zai iya samu ba. Duk kuɗin da za ga YouTubers suna samu, ba kowane ma'aikacin gwamnati ne yake iya samun wannan kuɗin ba. Da wannan hanyar muke ce muku gashi dai kuna gani, wannan channel ɗin ta mai albarka, dama ita burinta ta ga mutane, ma'ana ta ga samari sun gane wa hanyar, suna amfani da hanyar gurin samun kuɗi, ba sai sun dogara da wani aikin gwamnati ba. Yan uwa, ina fatan kun gane wa idanuwanku. Abin da ya rage muku shine haƙuri, juriya, jajircewa, su suke kawo nasara a rayuwa da yardar Ubangiji.